Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunkunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu ne daga ƙarfe 10 na safe a zuwa ƙarfe 6 na kowace rana insha Allah. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, haka zalika lokacin ɗaya ne ta yadda za a same mu domin samun ƙarin bayani. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi mana uzuri, a tsare mana lokaci. Allah shi ke da lokaci. Muna muku fatan alkhairi duk inda kuke a duniya masoya. Alkhairin Allah ya kai muku, muna tare da ku 100%. Alhamdulillah, wani sabon magani ne na ƙurajen fuska. Wannan maganin ba sabo ba ne, ya daɗe. Sai dai kun san shi ilimi karatu. Don Allah, don Allah zan yi wani roƙo. Don Allah, don Allah zan ƙara yin roƙo, a yi haƙuri. Masu kiranmu suna cewa mu gaya musu magani kaza kaza, su yi haƙuri. Su yi haƙuri. Ya za a yi datar da bata wuce 200 ba da za ka tsaya ka kalli abu ka ƙaru, amma za ka kashe naira 500 ko 700 kana waya domin a gaya maka. Ba hikima. Shi al'amarin magani, in dai fa maganin za a yi, to karatu ake yi ne, a yi nazari, sannan a zo a ɗora bidiyo. Ba haka nan ba ne kawai da ƙwaƙwalwa za a ce yi kaza, yi kaza. Mutum zai kira ka ya ce yana fama da kaza, yi min bayanin ya zan yi. Ba haka muke al'amarin ba. Mun sha faɗin wannan abu, amma har yanzu mutane sun ƙi kiyaye mana. Don Allah a kiyaye mana wannan. Idan kana buƙatar magani, ka yi haƙuri. Tilawa TV yanzu alhamdulillahi ba inda ba ta. Kana shiga YouTube kai searching ka sa Tilawa TV. In ka shiga Tilawa TV za ka ga wannan tambari da muke sawa. Sai ka rubuta maganin da kake so. Maganin sanyi ne, sai ka sa maganin sanyi. Wallahi na yi imani ga Allah zai fito maka da maganin sanyi sun fi kala 100. Idan maganin basir kake so, zai fito maka da maganin basir sun fi kala 100. In maganin suga ne, in maganin hepatitis ne, in maganin waye duka. A yi haƙuri don Allah. Masu kiran mu su ce mu gaya musu magani kai tsaye. A wannan taimako da za mu ba da zai magance maka duk wani ƙuraje, duk wani ƙurji ko wani abu da yake fitowa a fuska yake ɓata fuska. Don kwanan nan wasu sun tuturo min ƙuraje yana damun su, ya ɓata fuska da sauransu. Shi yasa muna amfani ne da lokaci da yanayin yadda mutane suke tambaya, yanayin yadda za mu ba su amsa. Wannan taimakon ƙurajen fuska, pimples, ku yi wannan zai muku amfani. In ƙurajen zafi mai feso ma yara, ku yi musu wannan zai musu amfani. In ƙuraje na maruru wanda yake fitowa ya ɗirka ɗirka ai ta matsewa, ku yi wannan zai muku amfani. Ƙurajen aski wanda in mutum ya yi aski suke fesowa, yi wannan taimakon zai masa amfani. Gishirin hanci ko gishirin fuska da yake fitowa ya daɓa daɓa ka gan shi ba kyan gani, ka yi wannan taimakon zai maka amfani. Wato kororo ko kuma wani yayyamutsewar fuska da wani kaushin fuska, ku yi amfani da wannan taimakon zai muku amfani. Abu ne mai sauƙi wanda ya fi komai sauƙi a irin wannan zamanin, kuma ko ina za a same shi. Kullum abin da ya sa nake faɗin wannan, haƙuri ake yi a haɗa a je, amma ba a dubawa ne, ba a zuwa a ɗebo, shi yasa ake ta shan wahala. Ga shi nan, kowa ya san gwaiba, bishiyar gwaiba, wasu su ce gwaba. To wannan bishiyar ita ce ake samu. Idan aka samu, sai a ɗebo ganyenta. Ganyen gwaiba madaidaita, tunda dama ita ganyen kusan duk kai ɗaya ne. To za a samu wato ganyen a tsinko kamar ƙwara bakwai. Ƙwara bakwai, guda bakwai kenan. A Nijar kuma su ce ɗa bakwai. To za a samu ɗa bakwai ganyen, sai a wanke shi, a wanke shi da ruwan ɗumi. A wanke shi. So bacin an wanke shi, sai a samu hannu a mutstsika shi. A mutstsika shi, ya'ani a abun nan ɗin shi. Idan kuma ba zai mutssuku da hannu ba, a samu ɗan ƙaramin turmi ko wani abu a jajjaga shi, a jajjaga shi. To wannan Ganyen da aka jajjaga shi za a ɗiba, sai a zuba shi a wani abin mazubi, sai a zuba ruwa kofi ɗaya babba, sai a kewaya a jujjuya shi, sai a tace ganyen a zubar. Wannan ruwan shi kaɗai ake so ki amfani da shi, shi kaɗai ake so ka yi amfani da shi. Idan ka riga ka zuba kuma ruwan ba ruwan zafi ba, ruwa ordinary ruwa. Yawwa, ruwa kawai, ruwa ruwa, ba kuma ruwa mai sanyi ba, a'a, ruwa normal, ruwan sanyi wannan. To idan aka tace sai ka ɗiba da safe, in ka tashi ko in kin tashi sai ki wanke fuskarki da wannan ruwan. Kullum haka zaki, kullum za ka ɗebo ƙwara bakwai, kullum za ki ɗebo ƙwara bakwai, a mutstsike su ko a daddaka su a cikin ruwa kofi ɗaya, a tace ganyen a riƙa wanke fuska. Malaman suka ce bi iznillahi rabbi duk inda ka yi kwana 7, kwana 7 za ka ga wannan ƙurajen ko wasu iri ne sun tattamike insha Allahu. Muna fata kuma za a gwada. In aka gwada aka ga yayi aka samu nasara, to don Allah ku sanar da al'umma annabi su ma duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa ku gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da za mu ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.